Nishaɗarwa al'umma.
To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Muna kuma yada shirye-shiryenmu kamar da kuka sani akan decoder ta Star Times da kuma wato decoder ta wato Strong, wanda ake kallon mu a kusan ƙasashe a 54 a faɗin duniya, wanda suka hada da nahiyar Afirka da wani sashe na yankin Turai. To wannan shiri kamar da kuka sani yana zuwa muku ne kai tsaye daga wannan tasha, kuma inda mukan gayyato masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe, wanda na saba jara gama shirin. To a yau za mu yi duba ne akan abin da ya shafi tsaro, nasarori da kuma ƙalubalen da harkokin tsaro ke fuskanta a Najeriya. Idan ba mu manta ba, a makon da ya gabata ne rundunar soji ta Najeriya ta samu nasarar kashe wani babban kasurgumin wato ɗan daba, ko in ce a ɗan fashin daji, wanda ke garkuwa da mutane da kuma tada ƙauyuka daban-daban a tsakanin wato Zamfara, Katsina da ma Sokoto, wato Sububu, wanda kuma baya ga kisansa ɗin rundunar ta sake ikirarin ƙarin wato waɗansu kasurguman 'yan bindiga ɗin da take cewa ko ta lashi alwashin cewa sai ta ga bayansu, ciki akwai irin su Bello Turji da makamantansu. To za mu kalli nasarorin da ake samu da kuma har yanzu tulin kalubalen da ke tattare da wannan ɓangare. Amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu yi amfani da wannan dama mu taya musulmin Najeriya da ma duniya baki ɗaya murnan wannan wata da muke ciki na Rabiu Awwal, wato murnar maulidi na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ake ci gaba da bukukuwan kamar yadda muka sani Najeriya da sassan ko ƙasashen duniya daban-daban. Muna taya wato musulmi murnan wannan lokaci da fatan Allah ya ƙarawa Annabi daraja. To kafin mu kutsa cikin shirin gadan-gadan don mu yi duba akan wannan maudu'i da na bayyana, bari mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutun na gabatar muku da maudu'in da za mu duba a yau, wato nasarori da kuma wasu ƙalubale da ke dai tattare da wato wannan harkar tsaro a Najeriya. Kamar da muka sani, mun ga irin hoɓɓasan da jami'an tsaro da ita kanta rundunar tsaron Najeriya din ta sojojin ƙasa da sama da na ruwa suke yi wajen wato kawo ƙarshen matsalolin tsaro a Najeriya. Amma shin ya isa ko akwai ƙarin ƙoƙari da ya kamata a yi? Domin duba akan wannan maudu'i mun gayyaci masanin shari'a kuma babban lauya wanda kuma ya saba shigowa shirye-shiryenmu na wannan gida da ma wasu gidajen jaridu din, wato Barista A Goro, wanda za mu kalli wannan maudu'i tare da shi. To barista, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da malam.
To madalla. Na tabbata kana bin diddigin al'amuran da suka shafi tsaro a Najeriya, wanda yawancin maganganunka kana a tattaunawa ne akan abin da ya shafi tsaro. A daidai wannan lokaci an ga wato hoɓɓasa da canji daga wato rundunar tsaro saɓanin yadda ake gani a da, a inda ma aka ci nasarar kashe wani ƙasar ganin a ɗan bindiga, wato Kacalla Sububu, wanda an ce ma mai gida ne ga mafi yawa daga cikin waɗannan manyan 'yan ta'adda su Bello Turji da Baleri da makamantansu. Wannan abu ya zo maka da mamaki?
Abin bai zo mai mamaki ba, saboda ai su ma'aikata suna aiki abin da ya kamata. Tun farko dama an kai da ma'aikaci za ka samu abin da kake so. Abin da ya sa bai zo mamaki, to da dama tun tuntuni da leadership ɗin nan, sabon leadership na 'yan tsaro suka zo, da gaske suke aiki. So da gaske suke aiki, suna shirya ma dama wannan abun. Saboda haka abu ne da ake yi kaɗan kaɗan.
Ba abu ne da yanzu da yi maganin shi ba dama.
Ba dare ɗaya
ba. Ba dare ɗaya bane, yawa, ana bin shi ne a hankali a hankali har a zo a samu abin da ake so.
To amma me yasa dan Najeriya bai cika kallon abu haka ba? Kai a
To ka san mu muna da gaggawa. Shi dan Najeriya sun ga yanzu sha yanzu magani yanzu ko ba zai yi ba. Ko ciwo kake da sai ka ringa ba shi magani kaɗan kaɗan har yanzu ya warke. Ta mu a Najeriya yanzu, to wannan mulkin, muka dawo kan mulkin ne, ba san ko za ka zo kan wannan tambayar ba. Yanzu muka dawo kan wannan mulkin, kaga shekara ɗaya kenan da hawan wannan mulkin, ko ba haka bane?
Shekara ɗaya.
A shekara ɗaya wayannan services din gaba ɗaya, in ka lura shi
Su manyan hafsoshin Tsaro.
tsaro. Manyan hafsoshin Tsaro din gaba ɗaya, kan lura shi President Bola Ahmed Tinubu, kowa da ya appoint ne shi competent person ne, ba wanda za ka ce Ba sun kware a aikin su.
Kwararre ne.
Yanzu ka ɗauki kamar misali soja, kamar da nake baraka, shi General CG Musa, CDS kenan soja. Idan ka duba, mutum ne mai ilimi, mutum ne da ya san kan aikin shi sosai, mutum ne ko lokacin da ake fara da Niger, amma ake cewa yi yaki da Niger, ba a cika so.
za a yi
A hankali a hankali har ya zo mutane da aka zo suka samu sabanin Najeriya da Niger, kowa na tafiya, an ka lura ba wanda Niger ta kula su. Amma shi da ya tafi kwanan nan ya ci tafiya Niger zai kawo da haɗin kai, wannan kuma haɗin kai shi zai sa a yi maganin 'yan ta'adda. Da tafiyar shi sati 2, sati 2 kawai zuwa 3 yayi, aka kashe wani Halilu. Halilu nan ɗan Nijar ne ba?
An ce dan Nijar.
Ɗan Nijar ne, shi ne shugaban Bello Turji.
Haka ne.
Yana da yara da yawa. Kashe shi ba ƙaramin
Koma baya bane a wajen su.
A wajen su, a wajen 'yan ta'adda, ba gaban kuma sa'a ne a wajen ba. To da ba mu haɗa kai da 'yan Nijar nan ba, Halilu ɗin ba za samu a kashe shi ba. Da an kashe Halilu, bayan an kashe Halilu, shekaran jiya jiya nan an kashe wani Bello Baleri.
Eh, duk da dai wasu sun kanta.
An kashe shi, Bello Baleri sun kashe shi, an kashe shi shi ma.
Eh, na ga dai wani bidiyo da aka Wannan da gaske.
A wannan da gaske. A da gaske an kashe shi. Bello Baleri da ba ƙaramin sa'a bane, an kashe shi ma. Kuma ga rubuta kai je tun daga gashi shugaban sojojin yana da kishin arewa, yana da kishin Najeriya gaba ɗaya, yace in Allah da shi kanshi Bello Turji sai an kama shi.
Haka yace.
Sai an kama shi. To kama shi, ka rubuta kai sai an kamo shi. To mutum ne wanda yana kishin ƙasa, yana kishin arewa. To su mutanen Najeriya suna da mu muna da matsala, muna Allah Allah a yi magana ko ba zai yi ba. So kamata yanzu aikin da wayannan shugaban sojojin da suke da kuma ita defense din gaba ɗaya da sojojin da kuma police da DSS suke aiki tare, dan shi tare ke ci a zo aiki, ba ya ga aiki shi kadai, a zo tare a hada hannu a kawo ma kasa sauƙi. Tilo wanda ya zo ya zama shugaban hafsan sojoji gaba ɗaya, wanda ya fara hada kan security gaba ɗaya, gaba ɗaya jami'an tsaro, ya fara hada kansu cewa a zo a yi fada a karar da 'yan ta'addan nan, a yaƙe su, ƙasar namu ne, a yi kishin ƙasa, ƙasa ta samu zaman lafiya. To kaga wani mutane guda biyu da aka kashe ba ƙaramin sa aka yi ba, da shi Halilu da kuma mai Bello Beleri. Bello Beleri nan shi ma shege shi a ta can ke ta shi ma babban ɗan ta'adda ne.
Eh, ai ya taba, musamman ma yankin Kaduna, ai shi ya taba kwashe wasu ɗaliban makaranta na Baptist.
Na wannan Na wannan hanyar Kaduna ne, wannan na university da kake faɗa ko?
Shi ya ɗauke su.
Yes, shi ya kwashe wannan. To kaga wannan ba ƙaramin sa'a bane. To wayannan mutanen da suka fito, ko ce shi General CG Musa, shugaban hafsoshin sojojin gaba da ya fito ƙoƙarin nan, dan Allah ya ƙaramin godiya ya kamata mishi. Ai ba ya kamata mutane su fito a yi wani babban taro, a yi murna da wannan ci gaban da aka samu.
Amma ko a yanzu na ga akwai manyan wasu malamai, musamman akwai wani da ake ce masa Murtala, Sheikh Murtala, a dan Sokoto ne, wanda yake yawan Asada, yawa, Murtala Asada, yake yawan caccakan rundunar tsaro. Ya dawo yana yaba musu, yana kuma ƙara yi musu addu'a, Allah ya ƙara musu nasara. Akwai malamai da na gani irin su Sheikh Makarfi wanda suke jawabin wayar da kan mutane. Duk naga ana ta taya shi musamman CG Musa da rundunar tsaro addu'a. Wannan bai isa ba?
A wannan ya isa, amma kan da su sun sa abin da suke yi. Abin da muke so faɗa, yanda in abu ya zo mara kyau ana yawan watsa shi a guri, ana yawan faɗa.
Ya kamata in mai kyau ya zo.
Yawa, mai kyau in ya zo shi ma a watsa shi, a jinjina mishi. Shi mutum yana aiki mai kyau, za ka jinjina mishi, ya fi jin daɗi, ya ƙara ƙwazo ya ci gaba da yi. Amma idan abu mara kyau ya zo, inda an samu matsala da su wani ko da yan ta'adda sun zo sun samu ma'aikatan su sojojin, sun musu wani abu, ko sojojin sun wani abu mara kyau, sai kaga an fi yaɗawa a Najeriya, ya fi komai yawa. To Amma abin da aka samu cin nasarar mai ya kamata a yada shi, a dinga musu addu'a, a ƙara kuma murna. Su mutane da kira da shi dan Makarfi, shi shek din, da kuma wannan da kake na Sokoto, mutane ne wanda suka san abin da suke yi. Duk mutumin da ya san abin da yake kuma ke son ci gaba, idan mutum ya yi ƙoƙari, ko da baka tare da shi, ko da makiyinka ne, ya kamata ka jinjina mishi, ka ce ya yi ƙoƙari, so da me ya sarkar da a gaba da jami'an tsaro na ƙasar nan gaba ɗaya, su ma suna da rai kamar mu ba, sarkar da ransu suke yi, suke kare mu, muna gidan mu muna bacci.
Ya kamata
To idan suka yi ƙoƙari tsakani da Allah, yanzu daga murna da shi shugaban sojin CG Musa yayi da wanda ya je ya kawo ƙarshen wannan Halilu ɗin, ban ga kyauta ya mishi ba, saboda murna kan kyautar da aka musu zai sa su ƙarfin gwiwa su ci gaba da mene da yaki da 'yan ta'addan nan.
A matsayinka na masanin shari'a, akwai wani hamzari ba gudu ba, wanda kuma wannan yana kawo cikas a sha'anin yaƙi da ta'addanci a Najeriya. In an kama, sai a je a kulle, ana jiran shari'a, ana abin nan, ba a san a kashe mai laifi. Wannan kuma ya sa in wani abu ya faru, ko misali a Maiduguri kwanan nan da aka yi ambaliyar ruwa, mun ga yadda 'yan Boko Haram wajen ana magana 5,000 da wani abu da suka tsere daga kurkuku daban-daban. Me yasa a shari'ance ba a so a kashe miyagun mutanen da aka tabbatar da cewa 'yan ta'adda ne?
A to, in ka ce an tabbatar, kotu kenan ta tabbatar, doka kenan. Ai tabbatarwa an kama ka ba lallai ne kai laifin ba. Ai kotu na ta tabbatar da hujjojin da ya gaba kotu ta tabbatar da gamsar da kotun cewa
Ko da an kama shi da bindiga, ko da ya yi ikirari da bakinsa.
Ko da ya ce, ko da ya confession din, sai ya je kotun, gaban kotu, dan ya faɗa maka ya kashe, kai ba kotu ba ne ai. Ai kai baka yanke kotu, kare take kashewa mutum, bai sai kashe mutum ba, sai in an declare din su kamar terrorist, an riga an declare, an riga an san terrorist ne su, dole ne kawai wannan hawa bi ta dokar shari'a kenan. To dole ne a musu a farin ɗinsu kafin, amma ana cikin demokrasiya yanzu nan, zai wuya a farin ɗinsu ba tare da an kai su kotu ba.
To wannan ba cikas ba ne?
Na?
Ba cikas ba ne wannan? Baya kawo
A babu ne ka an kama ka, an tsare ka, ana ƙara bincike, saboda kashe ka da sauri, killa ko wasu da kake tare da su ko abokananka ba mu samu labari a wajenka mai kyau ba, ta yaya ƙara da rayuwanka?
ko wasu
Ai zai ka kare mutum ɗaya ko ya hau da mutane 10, kai ba kai ba kenan. So in ka kama shi, ka riƙe shi, ka dinga tambayoyi, yanayin tambayoyin shi zai ba da wani ilimi da wanda ke tare da su, wani na guri kaza, wani na ƙauye kaza. To in an gama samun labaran gaba da, to za a yi mishi abin da ya kamata yi. Amma a yanzu da an kama ka ba kashi, sai an binkita, an binkita, an duba da shi da wa da wa suke harkan. So za a kashe da da kuma akwai tara ko bakwai, to kaga ba mai komai ba. So dole ne mu samu abin da ana wayar da jama'a, ana ce musu ga abin da ba ke ga. To shi ya faɗa da ƙananonin yaran da ke tare da su, sasan kira su a ce kar ku yi kaza saboda dalili kaza ne, dole ku yi kishin kasan ku, kar ku yi wannan harkar, da me yawa ba shi da amfani.
Kafin mu kutsa cikin harkokin tsaron nan, akwai wani jawabi da shi CG Musa, tunda ka ce ya kamata a riƙa ambaton abin kirki da aka yi. Akwai wani soja da matarsa ta yi bayani irin halin da yake ciki, an kulle shi a gadrun na sojoji wajen shekara 6, ana gana masa azaba, har ma ya fita hayyacinsa, wasu na cewa ma ya haukace ne. Shi wannan babban hafsan tsaro ya ce za a ɗau mataki a kai. Kamar irin wannan, kai aka kalli irin wannan lamari da yadda ake ganawa ƙananan sojojin da galibi su ne a bakin daga, galibi su ake kashewa a bakin daga, a can ba su ji daɗi ba, kuma a nan ana ƙara gana musu azaba.
Eh, to ka san wani abu ya faru ba ka sani sai ka ji daga, ba ka yanke hukunci akan magana mutum ya magana Mutane biyu ne.
sai an bincika.
Shi shugaban sojoji, hafsan sojoji, shi Janar CG Musa, da ya ji wani labarin, ya ji ana yawan yadawa cewa an kulle soji shekara 6, ya ce a yi maza maza a ji a binciko me ya faru. Ba za ka zo ka yanke hukunci ba ma haka ba, sai ka bincika. Shi da ya ji, ai ko a ranar da ya ji, a ranar ya ce a ji a binkita wane ne wannan sojan da aka kulle, a bincike mishi labarin, a kawo maza maza kuma a sake shi.
Waye kuma ya kulle?
Waye ya kai fada, ya ce a bincike labaran da sojan da aka ce ya kulle shi, dan an ce an ce da ce an ce Tunda matar shi ta faɗa, shi sojan da aka ce ya kulle shi ba zai goye shi ba, shi Adamu kenan.
ne.
Ita a gurin ta kawai aka, amma ya yadu gaba ɗaya, so da mace ce kuma ta faɗa ita kadai ne. Ko mu a doka mutum ɗaya ba zai magana a yadda ba, sai duka Shi to amma shi shari'a da adalci, shi shugaban hafsan sojojin, shi Janar CG Musa da adalci, bai tsaya ma ya ji daga gurin wannan, sai ya ce a yi maza a binciko wannan menene ya faru, kuma wannan a sake shi, a mishi magani, a fita mishi magani don a zo a bincika menene asali ya faru.
shari'a.
A ranar da ya ji labarin, ranar ya ɗauki wannan mataki, ya ce a maza A za a bincike menene.
To amma kana ga za a samu adalcin da ake so?
A za samu adalci. Shi shugaban soja, hafsan sojojin, shi mai adalci ne ai. Ai ba ma wanda ya kashe tun da ake shugaban hafsan sojojin Najeriya ba ta mai adalci ne shi ba.
Ya, a wajen ka koko dai?
A ko ina ka je ka yi bincike tun da ya fara aiki a rayuwar shi, wanda mutane suka sai ya fara zama shugabanci, ya riƙe shugabanci, ka je ka yi bincike a kan shi tun da ya fara daga kan Zaria ya je Maiduguri har ya zo wannan wajen, ka yi bincike, za ga kowa da civilian da sojoji dukkan suka tambaye su, su faɗa ka cewa shi mutum mai adalci ne, mutum mai kirki ne, shi mutum ne mai tausayi, shi mutum ne da in aka taka yake mutum ko soja ne dan uwan shi sai da mataki a kan shi. Mutum ne wanda yana son ci gaba ne, baya ruwan shi da bambance bambance, wannan musulmi, wannan Christian, wannan mace, wannan namiji. A'a, shi ya gane ma kai baka da gaskiya kana karkashi, zai sa kore ka. Zai gane kana tare da ci baka da gaskiya, kana da cuta, kana yawan cin mutuka na bambancin aƙida ko kuma musulun religion, kaga da addini, to ba zai taɓa harka da kai ba. So shi ya ce mu duka mu ɗaya ne, mu musulmi da Christian duka mu ɗaya ne, to bai kamata mu na bambanci ba. To sai sa ga shi ke yawan dama. Ni ba daga jin gaba duk yadda nake na san shi ko na san labarin shi ko na san abubuwan da yake, ni in aka ce baya bacci, wallahi zan So da mutum ne da iya ji abin da ya faru a ƙasa, a lokacin da ya ji ga kaza, yan bindiga suna kaza, yan ba da suna kaza, yan kaza suna kaza, maza maza yake da mataki, baya bari ya kwana, maza maza yake kuma cewa dinga a faɗa duk abin da ke faru, a dinga kawo mushi rahoto, a dinga faɗa, mutane su dinga kawo labarai yadda yan ta'adda suke, su ne zai sa su kare ba su yi aiki ba.
Za ka yadda.
Haka ke yawan faɗa, kowane maganar shi sai ya faɗa cewa mu kare ko kwanan nan tun satin da ya wuce gaba ɗaya, tun daga Monday har Friday, meeting aiki suke ta yi gaba ɗaya da su polisa da gaba ɗaya security, Jami'an tsaron gaba ɗaya an kira a haɗa kai a kawo ƙarshen wannan abu.
Jami'an tsaro.
An gama wannan meeting, cewa ya fito, mun kalla mun ga abin da ya ce, cewa ce mu ma civilian ya kamata muna da aiki a kanmu, duk inda suke mu fito mu ba da labari, mu daina ba da labari, fararen kaya, mu daina ba da labari akan security ya wuce nan, wannan ya wuce nan.
Fararen
Da ya zazzafar ma kai ba da yayi magana ya ce don Allah akwai aiki akan mu kawo information. Har code a lokacin shi ne kada aka yi wani code na defense wanda ga lambar da zaka kira in ka ga wannan ta'adda ya wuce ko ya shiga wani daji ko wani abu da baka yarda da shi ba, ka reporting, ka kira ka reporting. Duk wani hanyar da za a samu sauƙi na rashin tsaro a ƙasar nan yana bi kullum a
Amma ai matsalar da ake samu a da, in ka kai irin wannan rahoto kai ma kama ka aiki. Yawanci mutane sun sha mika wani rahoto na sirri kawai su ma a riƙe.
Su ma a riƙe su. To amma kaga gani haka ne game da kamar da kamar ne yawanci a da an ka kawo labarin cewa akwai kaza, akwai guri dan ta'adda na guri kaza, za a kama ga ce me yasa ka sani. Amma shi ya fito ya ce a'a, duk wanda ya san zai faɗi magana ba mai wa ƙarya ba, na gaskiya, cewa ga ɗan ta'adda
ko an kama shi ma an bincika za a sake shi.
Za su ke shi. Cewa kawai ya kawo labari wanda zai taimaka ma 'yan tsaron, su jami'an tsaron ɗin, idan zai taimaka musu, shi ma in fa award da mishi. Sai sa ya ce ga lambar waya a dinga bugawa, duk labarin da ka ji wanda zai za gamsu kuma na yadda ba ka ba mutum kage ba, wanda ka tabbatar cewa labarin da aka bani harkar ta ta'addanci ne, to idan ka buga wannan wayan, wannan ranar za a ɗauki mataki. Shi kaɗai ne a lokacin shi da ake ɗaukan mataki akan ta'addanci da wuri. Shi kaɗai ne wanda ba shi da bambanci daga arewa gaba ɗaya har kudu can gaba ɗaya, baya wasa da harkar ta.
Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, na fi so mu karkare wancan magana, in muka dawo mu dora akan abin da ya shafi tsaro na arewa da ma Najeriya duka. Wannan ɓangare ɗaya da kace an ji daga wannan mata, wanda kuma ba ma Najeriya ba, duka wasu ƙasashe na duniya a hankali yana kan wannan kes. Idan aka gano cewa wannan MS Adamu ko wane ne da ta ambata inda laifinsa, kana da yaƙinin za a hukunta shi?
Za a hukunta shi a izan da laifinsa ai a ranar yadda shi ya ɗauko magana yanayin tafiyar da gaba ɗaya jami'an tsaron gaba ɗaya, ba wanda ya isa izan ya laifi ya ƙyale shi, shi ba ya ƙyale shi ba. Shi shugaban CG Musa ne, shugaban sojin sojoji, sai ya hukunta shi.
Allah ya sa Adalci.
Zai hukunta shi. Idan ba da hukunta su ba, da ma ba zai ci a bincike ba da wuri, da zai yi shiru. Amma da ya ji labarin a ranar da ce muka yi ci a ji a bincike maza maza a kawo rahoto, ko za ka ji labarin idan shi MC Adamu ɗin, shi wannan Adamu ɗin, za ka ce idan shi ne bai da gaskiya, za ka ga abin da za mu shi za a fito fila faɗa a lokacin da bom ta tashi ba an je bincike ba, bai faɗi ga dalilin da ya faru ba, ai ya ci da yi gaskiya kuma za a faɗi mai dalili da aka samu mistake. Ba ya fito ba ya ce ga dalili ba, ba ya faɗi gaskiya ba, ya ce gashi gashi, su ya nuna karfa karfa.
Ai shi mulki shi ba karɓa karɓa yi a fito fili a faɗi gaskiya. Idan ka ɓoye abu, zai yi sa ka rasa aikin ka inda ka ɓoye, don shi gaba ɗaya yana ɗaukan ka, shi ya uwa na sojojin gaba da na security na ci gaba ɗaya. Sai sa idan abu ya faru, maza maza yake a zo a faɗa a magance abu. Ka dubi lokacin protest, lokacin zanga-zanga, kan ka lura na zo nan wajen ya ta bayana addini da ya kasu kashi zai waye da waye, ba zo an yi ba, ba su suka ƙarshe suka kawo ƙarshen abun ba. Baya son a dinga samun matsala a wannan ƙasa, yana son ci
To Allah ya zaunar da mu lafiya. Bari mu tafi hutun takaitacce a rabin lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da masanin shari'a kuma babban lauya a Najeriya mai bin diddigin harkokin tsaro a ƙasar nan, wato Barista AA Maigoro. Yanzu lokaci ne za mu tafi hutun rabin lokaci, amma ba jimawa za mu yi ba. Idan muka dawo, shirin zai dora. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan matsalolin tsaro, nasarori da kuma ƙalubale da muke gani a yanzu haka a Najeriya, wanda kuma wannan matsala ta tsaro ba yanzu ta fara ba, wato an kwashe kusan shekaru 10 daga maganar Boko Haram zuwa maganar 'yan tsagera na Neja Delta zuwa maganar IPOB na Biafra, yanzu ga maganar 'yan bindiga da ake yi na kusan, wato za a ce ya a arewa maso yammacin Najeriya, da ma ya taba waɗansu jihohi irin Niger, Kogi, Nasarawa da ma nan babban birnin tarayya Abuja. Muna kuma tattaunawa ne da Barista AA Maigoro, masanin shari'a kuma mai bin diddigin harkokin tsaro a Najeriya. To barista, barkanmu da dawowa.
Barka da malam.
To madalla, a mu kalli tsaron a dunkule, za a iya cewa yanzu kusan matsalar tsaro ta yi sauƙi a yankuna daban-daban da ake fama da su a Najeriya, kamar IPOB da na ambata da maganar Niger Delta militant. Yanzu maganan ba ma Boko Haram ma ba su ake yi ba, wannan ɓangare ne kawai. Shin me ya kamata a yi ne a kawo ƙarshen wannan matsala, ba wai daga su jami'an tsaron ba, daga su al'ummar Najeriya din me?
Abin da ya kamata mu yi kenan, kamar da su manyan jami'an tsaro suke faɗa cewa mu da muke, kamar na ina ƙara ko wancan zuwa na faɗa, mu da muke cikin gari, mu civilian da ba soja ba, ba police ba, ba DSS ba, mu ma muna da aiki a kanmu. Shi kanshi shi kamar da nake faɗa ga shi shugaban sojoji CG Musa, abin da ya dinga faɗa kenan cewa in mun samu labari a faɗa da sauri.
Aka sa hannuwa da yawa cikin
Mu ma kaga ka kamata jami'an tsaro na ba tare da mun fi su yawa, mun fi su yawa, kuma duk wannan 'yan ta'addan da in ka gane an zo an ɗauki wani, an ɗauki wani, an ɗauki, mu ne na kusa da kai ne ke ba da labari. Na kusa da kai ne zai kai labari ma dan ta'adda cewa wani ya girma doya yau ko shinkafa ko waye, ko wani ya karɓi kuɗi yayi kaza yayi kaza, yanzu haka ko kuɗi shi, ku zo ku tafi da shi. In kai wasa ba kila kanin ka ne, uwa ɗaya uba da ko ubanka ko uba ɗaya, shine zai ba da wannan labarin aje. To wannan abun a daina, za mutu, kowa zai mutu, me a cikin duniya ne? To dole ne ka tsaya rabonka, Allah in Allah ya ce rabonka da ka samu. So me a ciki kuɗin da za a baka zai zo ya kare. So dole ne mu dinga taimakon junanmu. Idan muka taimaki junanmu, Allah zai taimake mu. Amma idan muka nuna cewa mu muke kashe kasan, saboda jami'an tsaron sun toshe nan gefen, sai ga mu kuma civilian mu buɗe nan gefen. So da idan ba an haɗa kai gaba ɗaya ba za a iya kawo wannan abin ƙarshe ba.
ba za a iya kawo
A yanzu na kan wannan magana Northwest ɗin nan, shugaban shi hafsan sojojin CG Musa ya ce aka creating, aka forming Wata team called Operation Fansan Yamma, Fansan West.
Oh, Arewa maso yamma.
Shi ne Arewa maso yamma, Operation Fansan Arewa Maso yamma.
maso yamma.
Aka buɗe wannan forming aka yi last 2 weeks aka forming.
Haka.
Sabo ne na team da aka haɗa wannan su da su aka yadda da su da su yaƙi 'yan ta'adda din. Wannan sabon team da ya na Operation Fansan Yamma da ya ba da na Arewa, I'm telling you, su ne suka ɗauki wannan operation, suka ɗauke shi very very serious.
Har aka kashe
Har aka kashe wannan Halilu, aka zo kuma shekaran jiya aka kashe wa?
Baleli.
Baleli. To wannan Halilu da Baleli su ne caucus person. Yanzu kuma ya kara ya faɗa, ya ce ba da daɗewa ba za a kamo Bello Turji. Bello Turji nan, ka je ka rubuta kai je sai an kamo shi, tun da kaga ya
Shi ma ya fara neman ahuwa, akwai bidiyon sa da yake
Daga baya kenan ya ji wuya da yake nema ahuwa.
A yafe masa.
Ahuwan da yake nema, ai wuya ya ji da a lokacin an ce sai ka sha wuya kanka. Da a lokacin da yake shi ya san iya mutanen da ya kashe ne. Da a lokacin ba gano ana bincike ana dan su yan jami'an tsaro ba sa abu yanzu yanzu, suna amfani da ilimi ne da basiha. Balantana shi Janar CG Musa yana da ilimi, yana da tunani, shi ba shi da gaggawa. So maimakon a ba shi lokaci kamar yanzu yanzu da yake ta ɗaukar lokaci tun da ya hau, sai yanzu ya gano bakin zare, ya fara dukansu, ya fara kashe wannan 'yan ta'addan. To tun farko yadda ya kamata mu dinga yi da wayannan.
To amma da Allah akwai wata kalma da tunda mun same ka wanda Bello Turji ya amfani da ita, inda yake cewa shugabanmu CG Musa. Wannan mutane sun yi ta maganganu a kai, wannan kamar me kai ka ɗauki irin wannan
A wannan magana da yake nufi shugabanmu, yana yi kamar ya ba da guri na yi, yana faɗa mishi magana mai daɗi saboda kai ya yaƙe shi ai. A shugabanmu, me yake nufi da shugaba? Shi shugaban kowa ne. Shi Bello Turji ɗan Najeriya ne? Tambayar ka nake.
Dan Najeriya
To ba shugaban shi ba ne shi ma? Kowa shugaban shi na yi. Shi Musa kowa shugaban kowa ne.
To, amma ba yadda wasu suke Yadda wasu
Amma shi ai a lokacin yana faɗan shugaba ne ko san da ya fara shan wuya ya ga za ka kashe shi ne, kalamin da zai faɗa dan a ji daɗi, jami'an tsaro su ji daɗi su ƙyale shi.
Shi yau yayi shi yake
shi ne yake yi. Ai shugaban da yake ni a shugaban su akan me fasara me zaka mishi wannan magana is clear.
Wasu na cewa wai shugaban su kila ta nan suke Suke samo makamai da suke
Sai ya kashe mai gidan shi? To suke samo da makamai, sai ya kashe mai gidan shi Halilu? A ta yana ce mai gida kuma ya kashe dan shi? A ba zai yiwu ba. Yana yi ne dai ya samu sauƙi kuma a ji daɗi, yan su jami'an tsaron su sassauta mishi. Kuma shi ya lashe takobi, shi Janar CG Musa ya lashe takobi, ya ce duk wanda ke kawo ta'addanci ko dangin shi ne sai ya karar da shi, tunda shi Najeriya ta fi mutum ɗaya girma, kuma ya ɗau alkawari zai kawo zaman lafiya in dai da haɗin kan mu civilian, dan su kada ba su iya ba. Sai sa kullu ke ce a haɗa kai. To kawo ta'addanci da ya ce zai kawo ta ƙarshe, ba abin da Bello Turji zai faɗa na daɗin baki daga baya da ya ji wuya wai shi a ce a ƙyale shi ci gaba. A'a, sai sa ka fara kashe mai gidan shi guda su biyun nan sun tafi. Kuma nan ba da daɗewa, yadda shi mai gidan CG Musa ya faɗa, ya ce za a kama shi, za a kawo shi ƙarshe, sai ka rubuta kai sai an kawo.
To bari mu kalli waɗansu abubuwa guda biyu da yake lokaci ya fara hararan mu. Na farko maganar sulhu, na biyu maganar daina biyan kuɗin fansa. Duka 'yan Najeriya suna ta kiraye-kiraye, mun ga kuma rundunar tsaro da gwamnonin da waɗannan rashin tsaro ke addaba jihohin sun ce babu sulhu. Amma wasu ƙasashe na duniya kamar Amurka, ita ma har yanzu tana sake lallaɓan Najeriya cewa tun da 'yan ƙasarta ne ta rungumi sulhu don a kawo ƙarshe. Wannan tana ga siyasa ne, kuma siyasa duka da siyasa ake warwarewa. Kai me ra'ayinka akan maganan a yi sulhu don aje maka?
A yanzu dai da aka samu ci gaba, da aka samu ci gaba na ƙarar da su, bai kamata ya sulhu ba. Ba yin sulhu ba su suke ai Bello Turji ɗin da shi da Halilu ɗin da Beleli ɗin da ake faɗa, ai tun farko da ake sulhu, wake lalata sulhu ɗin, wake waye bai bin dokar sulhu nan? A sha yin sulhu da su, ai ba an sha cana sulhu da su ba, ko mun jana sulhu da su, ya kawo ta'addancin ƙarshe ƙarshe sai sulhu da su sati ɗaya, sati biyu, suka komawa suna kashe jama'a. A yanzu da aka kawo maganar matakin ƙarshen ƙarar da su a rayuwa, sai ce a yi sulhu ka a yadda. Ai sisan da suka ce su jami'an tsaron gaba ɗaya da DSS da iya da waye dukkan da polisa da suka ce za a yaƙe su, gara a yaƙe su abin ya kawo ƙarshe. To daɗin shi shine kamar yadda shi shugaba CG Musa, Janar CG Musa, shugaban hafsoshin sojoji gaba da tsaro gaba ɗaya, shi yadda yake haɗa kan gaba ɗaya, kaga police, kaga EFCC, kaga civil defense, kai haɗa immigration, haɗa wayannan custom duka yana haɗa kansu cewa waye ne zo da ilimin shi, a haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe don a samu nasarar yaƙin 'yan ta'addan nan.
Haɗa custom, Don a samu nasara, eh.
Ya kamata in dai shugaban sojin Najeriya gaba ɗaya, Janar CG Musa, na kawo wannan haɗin kai, mu ma civilian mu haɗa kanmu, mu ma mu dinga faɗan labaran da da dinga samu ana kawo ta'addanci na kawo shi ƙarshe.
Idan ba mu haɗa kanmu ma muna taimakon juna, muna ko mutum ka san shi ko baka san shi, in abu zai cutar da shi ka zo ka faɗa ko ka taimake shi, ba wai mu mu haɗa baki mu zalunci kanmu ba. To idan su sojoji da kuma jami'an tsaron, wasu daga cikin su ana suna haɗa kansu don su yaƙi 'yan ta'addan, kuma suna samun nasara, kuma sa zuwa cewa a yi sulhu, sulhu me za yi kuma? Tun farkon da aka ce za yi sulhu, ba su da yi sulhu ba. Saboda haka mu muna godiya ma Janar CG Musa, ƙoƙarin da yake yi duka ba shi kaɗai ba, amma shine jagora ke kawo sojan ƙasa, sojan sama, sojan ruwa, police, DSS da immigration da custom, duk su zo da civil defense a yaƙe ta da muna ganin ƙoƙarin shi. Kuma mu da mu ci gaba da mishi addu'a, kuma ina roƙo a ci gaba da mishi addu'a da kuma su gaba ɗaya defense, ba ma shi kaɗai ba, da manyan gaba ɗaya.
Allah ya ba su nasara.
Allah ya ba su nasara. Kuma wannan mata da ka je ka rubuta ka je da ta kawo ƙara ta ce wai soja mijinta an kule ta wa shekara 6, ka rubuta ka je, izan adalci ne sai kaga adalci. Dan kuma kan mutane su ga kamar izan ta gaskiya abin da ke faru ya faru ne. Duk abin da zai fito tun da ya ce ya bincike, to magana adalci ne, dan shi dama kowa sun shi da adalci. So daga kar wani abu misali zai fito ba wasu su ce wani abu daban. So dalilin shine idan suna da gaskiyar su ita matan za su ga gaskiya, idan ba su da gaskiya za su ga gaskiya. Baya goyi bayan duk wanda yake aiki da shi.
Na'am, to
Kowa ya kake in kana aiki da shi ba zai dai goyi bayan ka ba in kai baka da gaskiya ko kana mara.
To a gabar ƙarshe kafin mu naɗe tabarmar shirin, mu kalle magana biyan daina biyan kuɗin fansa da wasu suke kiraye kiraye cewa in an kama ɗan uwanka a daina biya, su kashe har su gaji. Wannan zai ƙara taimakawa sojojin wajen murƙushe tsaron baki ɗaya.
A to ko an kai kuɗin kashewa suke, to ba a yi 2-0, a yi biyu ba ko ɗaya.
Amma suna sakowa ɗin.
A suna wato da suka kai wannan da aka kai shi sarkin gobe da aka kai, sun sako shi? Ba sun kashe shi ba? Ai sun kashe shi. Ai su ba su da kunya. Ai mutanen da ba su san ma me suke ba ne. Yanzu nan dai a lokacin da aka kama bakin gaban da aka gane ana ƙarar da su kawai, a ci gaba da ƙarar da shegu kawai gaba ɗaya, a ci gaba da ƙarar da su. Saboda menene? Ha, shi shege shi ɗin, shi Bello Halilu ɗin ba ya ce shi na ba a iya taba shi ba ne? Ai na ga ya gagara, ba za a iya taba shi ba. Amma yanzu ƙaramin ci gaba da shi Janar CG Musa ya fami wannan Operation Fansan Yamma, Arewa maso yamma, haka suka kawo ƙarshen shi Halilu ɗin.
Arewa maso yamma.
Yanzu tsakaninka da Allah, ƙaramin sa'a aka yi a wannan ƙasan? Ni abin da yake son fara yanzu ma a ƙasashen nan shi mu zuciyar mu ba kyau, mu 'yan Fata muke yawanci, abu mara kyau muka fi munna da shi, abu mai kyau ba ma munna.
Mu 'yan Najeriya, me yasa ka
To dole ne mu dinga gyara. Allah bana amfani da zuciya ne, zuciya ba abin da yake kallo a fiska ba. To idan zuciyarka da kyau, ka dinga duba gari yawanci kamar shi shugaban sojojin, kaga zuciyar shi na da kyau, to sai sa Allah ke taimakon shi.
Barista, ban tari numfashin gaba kila ka fito jihar Nasarawa inda ake da ƙarancin tsaro, wanda yake Zamfara da Katsina ko wani ɓangare na Kaduna ko Niger zai iya gane irin wannan har ya adalci?
Yake taimaka mu zuciyar mu kyau.
Saboda kullum su ake kashewa, a kashe su, a yi wa 'ya'yansu da matansu fyaɗe, a tashi gari, a hana su noma. Da wannan wanda yake cikin irin wannan yanayin zai ji ai gafara sa yake cewa ake masa kullum bai ga ƙaho ba. Ba za a ba su uzuri ba?
A ba wa uzuri.
Wanda suke wancan jihohin da suka ƙi gamsuwa da ƙoƙarin da ake.
Yanzu tambaye ka, a gaba ɗaya a Najeriya ko nace arewa, wani jihohi suka fi shan wahalan bandit?
Zamfara.
To ina da kashe Halilu to?
E, shine ai nace yanzu da aka fara ganin abin, amma da ai mutane ba su yarda cewa za
To ai ba su yadda ba. To ai rashin yaddan ne shi Allah ne ya taimake su jami'an tsaron. Allah ya nuna musu karara da wanda suka dacen kashe shugaban 'yan ta'addan din. Amma tun farko da yanzu mutane ba su yadda ba ne, yanzu ba za su yadda ba sai tsafi ma rashin yadda namu da rashin yadda da jami'an tsaron mu. Wani har yana cewa anya daga sai an kashe Halilu din, kaga gawan shi ba, amma duk da aka yi ana sa a kikkiro.
In ba a kashe shi ba, ai da ya fito ya faɗa.
Shi ne da ya fito ya faɗa an kashe shi, amma suna wasu ma sun tsabar rashin yadda da rashin imani, a suna cewa kan ba kashe shi ba. So da haka abin da nake son faɗa ma a Najeriya gaba da arewa da Najeriya gaba shi ne mu dinga ma kanmu fata, mu dinga yadda da jami'an tsaron mu, mu dinga musu addu'a, mu dinga kuma yadda da kanmu, mu daina so muna yada abu mara kyau. Abu mai kyau in ya zo mu yada. Duk mutum da ya mai kyau ka yada, ka taimake shi, ka faɗa kowa ya ji, zai ƙara yi ne, zai ƙara yi. Abin da nake so baraka, ba taɓa yin wannan abin da shi shugaba CG Musa ya kawo ba a Najeriya gaba ɗaya.
Kamar wanne?
Ba taɓa yi ba, kamar haɗa kan gaba ɗaya ma'aikatan. Shi kullum a haɗa kan ma'aikatai ne, a haɗa police waye duk kowa ya zo ya kawo ilimin
Wasu ma na cewa abin da ya kawo wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cikas dukkan jami'an tsaron.
To ai saboda kansu ba a ɗaya bane. Shi yanzu nan tsakaninka da Allah, da ba mutumin kirki bane, ba mutum mai adalci bane, ta ya za ya ce kowa shugaban jami'an tsaron kowa ya zo ya haɗo kai Ya haɗo kai a zo a ƙara da ta'addanci a Najeriya. Idan da bai da gaskiya, bai da amana, bai da kuma san Najeriya, zai yi haka? Idan mutum bai da gaskiya, ba zai da wani ya zo kusa da shi ba, kai ya gane waye shi. Shi sau da ya yarda da kai shi, ya san shi mai adalci ne, yana son Najeriya, ya sa ta zuciya, baya sa ana kashe-kashe, ya sa a yi noma, a samu dukiya a Najeriya, Najeriya ta dawo kamar da. Sai sa ya ce kowa ya zo.
Za ta dawo kamar da ɗin? Kana da yaƙinin za ta dawo kamar da?
Sosai kuwa, tunda in Allah ya dan Allah da taimakon Allah. Sai sa ya ce kowa ya zo ya kawo ilimin shi a haɗa kai a ƙara da wannan ta'addanci din. Ba taɓa yi ba za ko lokacin Buhari ba kansu ba haɗe yake ba, amma shi na ta kawo kan a zo a haɗa. Ni ba ya baka yi faɗa, kowa su zo su yi. To kuma ka duba, banda wannan ya koma noma, ya koma ministry, ya je Ministry of Agric, ya je Ministry of Finance, ya je Ministry of Justice, ya je ya meeting da Agric, ya meeting da CBN, ya meeting da duk wani kai, ya zama to ba wani aikin da bai shafi soja ba, saboda tsaban son kasan ya koma yana shiga yana ce a zo dan Allah a zo a taimaka. Ya zai na ta maganar yunwa, maganar wannan tsadan abincin nan, ya yi magana kai, ya yi magana ce yawanci abin da ke kawo wayannan ta'addancin din yawanci tsadan abincin da babu.
Gaskiya ne.
To amma aka samu zaman lafiya, so ba abin da ake so a duniya kamar zaman lafiya. Zaman lafiya shine kawai security na ƙasa, shine zai kawo ci gaban ƙasa. Idan ba security, ba ci gaba. So da idan aka hana ku noma, ana ɗauke ɗauken ku, tana ku je ku yi noma. To shi ya taba ko ina ne, ya taba gaba ɗayan tsaron, ya sake taba ministry gaba ɗaya, agency agency da 'yan siyasa gaba ɗaya, ce a zo a haɗa kai a kawo ƙarshen. Aiki biyu ke da na tsaro da na kuma na cikin mu da ke damun mu yanzu.
To.
Tsada abinci, aiki biyu ke yi, shi kadai ke wani aikin. So dalla a ci gaba da addu'a mishi, kuma a ci gaba da wasu su ma jami'an tsaro su zo su koya irin shi, a koye shi, a zo a ci gaba da yi. A dama an ce duk inda ake ina akwai shugaba, abin da ya shi ake bi.
To to Allah ya tabbatar,
To kaga gaskiya shi sai sa kowa kowa yake ce kowa ya zo a haɗa kai a faɗa. In mutum bai da gaskiya, bare so wani ya zo kusa da shi ba.
To Allah ya tabbatar mana da nasara.
Amin,
Kafin mu sallame ka, bari mu yi amfani da wannan dama cikin minti 2. Ana ta cece kuce akan wannan kundin tsarin mulkin Najeriya, a majalisa za ta duba, za a yi garan bawul, za a sake kundin tsarin mulki. Yana kai ya ka kalli wannan kiraye-kiraye? Ya kamata a daidai wannan lokaci a canza kundin tsarin mulki, ko kuwa ba kundin tsarin mulki ne yake da matsala ba, bin doka ne matsala?
Ai kamar da ka faɗa, kundin, ai shi kundin tsarin mulkin abu ne da ya riga yana da nan. Rashin bi da ba ma bi shine matsalan. Da muna bin doka abin da ya kamata, wanda duk girman ka, ko kai ɗan siyasa ko kai mai kuɗi, idan ka yi laifi a hukunta ka, I am telling you, da wannan abin ya zo ƙarshe.
In ka yi laifi
Amma ka lura ana ɗan bi, an fara mutane sun fara wayewa. A idan mutum zai biya ba kamo shi ko a kai karan shi. Yanzu kwanan nan fa, kwanan nan ka ji mutanen da aka arrest, manya manya mutane suka yi laifi, kuma su kamar mutane jami'an tsaro sun lashe takobi. Kowane duk girman ka, idan da haɗin bakin ka a rashin, amin, rashin ƙarar da wannan ta'addanci ko kuma rashin bin doka da bayi, za a hukunta ka. To kaga bin dokan shi ya kamata mu dinga yi tukun. Idan muka tabbatar muna bin dokan, to saboda me matsala sai a gyara.
Ya sai a dawo a gyara kuma inda,
To amma ba bin doka ko ka gyara, ba shi da amfani yayi. Tunda mutum da ya zauna fara shi da kuɗin shi da kuma dan siyasa ya zauna ce shi ga abin da yake so a mishi, ga abin da yake musu, to bai kamata ana yin wannan abubuwan ba. Ya kamata a bi doka, duk kuɗin ka, duk girman kan kai ya ba hukunta ka. To shi ya kamata mu yi, ba maganar gyaran wannan kundin shari'an ba.
To Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya saboda ƙurewar lokaci, tare da wato barista AA Goro, masanin shari'a kuma mai bin diddigin harkokin a tsaro a Najeriya. A madadinsa da Mr. Suleiman Hassan wanda ya ɗauki wannan shiri, yayin da Mr. Aminu kuma ya sada ni da ku. A madadinsu duka, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.